بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Muna cikin Kitabul Aqdiya a littafin Muwatta Imam Malik, Allah Ubangiji ya ƙara masa yarda. Za mu tashi babi na 24, babul qada'i fi imaratil mawat, watan babin da yake hukunci akan mai alƙali zai yi idan aka zo da saɓani akan wato raya ƙasa, wato mutum ya zo ya sami daji ya mai da shi gona. Menene sunan shi? Me ake kiransa da turanci? Ala kulli halin da raya ƙasa. حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أحيا أرضا ميتة فهي له وليس لإرق ظالم حق. Wato wannan hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, duk da dai hadisin ganan mursal a daga Urwatu ibn Zubair daga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko da yake an samo wasu asani ɗinsu ta wasu hanyoyi daban-daban, ko da yake akwai maganganu a cikinsu a muttasilai marfu'ai, a kaman hadisin Sa'id ibn Zaid da Jabir ibn Abdullah, asanid mabambanta dai. Ala kulli halin, ga nan dai Imam Malik ya kawo shi a nan da isnadin shi daga Urwatu ibn Zubair, ya ce manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: man ahya ardan mayyitatan fahiya lahu. Duk mutumin da ya zo ya sami jeji, daji, ya gyara ya mayar gona, to nashi. Walaisa li irqin zalimin haqqun. Wato mutumin da ya zo ya yi dashe a gonan wani ko wajen da wani ya gyara ya zo ya shuka, a ba ya da haƙƙi a kan wannan gonan. Wato kamar hadisin yana cika maka ma'anan ne. Ardan mayyita fa hadisi ya ce karka je ka sami gonan wani ya riga ya gyara. Shi kuma ƙasa kala uku ne. Akwai ƙasa da yake mallakin wani yana amfani da shi, ko gonar wani ce kuma yana cikin amfani da wannan gonar tasa, ko ba haka ba? Sawa'un ya mallake ta ta kowace irin hanya, ta saya ne, ta gado ne, ta kyauta ne, ta kowace irin hanya da ake mallaka, ya dai mallaka kuma yana ci gaba da amfani da ita. Akwai inda gonan wasu ne amma sun bar shi sun daɗe ba su yi amfani da shi ba, amma yana nan kowa ya san nasu ne, ko gonan su wane ne, saboda kila dalilin suna son kila ƙasan ta ɗan ƙara rayuwa kafin su dawo gonansu. Akwai inda a'a, wannan babu wanda ya yanka ya amfani da shi, yana nan an bar shi kawai a matsayin daji, ko saboda yana nesa da gari, ko kuwa a kusa da garin ne amma an wadatu, jama'a sun wadatu ba su buƙata zuwa gare shi ba. To ana magana akan wannan kaso na uku ne, shine ake magana wajen da yake yana nan a matsayinsa na daji, wanda yake kuma yadda muka sani a wannan hadisin ga nan kamar yadda muke ganin shi yana kwaɗaitar wa mutane su tashi su yi aiki. A gaskiyar magana, wato kamar halin da muke ciki yanzu, a wannan hadisin ya dace da waƙi'inmu yanzu. Duk da mun san akwai matsala na matsalan tsaro ƙwarai da gaske da al'umma take ciki, amma Kuma sannan akwai bambancin zamani. Zamani yana canzawa. Kila a zamanin da kowane mutum yana cikin abubuwan da muke matukan bukatan fahimta. Ko a nan ƙasar namu, in ka koma shekara 50, 60 baya, ƙasa da haka ma kila, kowane mutum, ko mu ce kamar misali aƙalla 80 ko fiye da 80 bisa ɗarin al'umma su suke noma abin da za su ci gaba ɗayan shekara. Kowane mutum shi yake noma abincinsa shi da iyalinsa na tsawon shekara gaba ɗaya. Wanda Allah subhanahu wata'ala ya sa yake da hali ko iyali da yawa, ko yake da hali da yawa, ko yana da halin ɗaukan shanu ko wasu hanyoyi da zai noma, sai ya zama har yana nomawa ƙari akan abin da zai ci. 80 bisa ɗari. Mafi yawan mu ɗin nan mun rayu a lokacin da 80 bisa ɗarin al'umma suna noma abin da za su ci a ƙasar nan tamu. To, kuma yanzu akasi shine ƙa'ida. Yanzu 80 bisa ɗari ba su noma abin da za su ci. Ƙila ma ya wuce haka. Ƙila ma wanda suke noma abin da za su ci ba su ma kai 20 bisa ɗari ba. Allahu alam dai, ni ban san figures ba, ba ina son shiga cikin wannan arƙam ɗin ba ne. Ma'ana, to a kuma muna son har yanzu kullum ƙa'idojin da yanda aka gina rayuwa a wancan lokacin mu ci gaba da gina rayuwa a yanzu akan wannan tsarin. Da duk mutumin da yake, har mutanen birni ma, kowa lokacin damina yana gona, yana da gonansa, zai je ya noma abin da akalla shi da iyalinsa za su ci. Sannan kuma abincin baya da bukatu da yawa. Idan aka je aka nomo masara, iyali ne a gida za su gyara masarar nan su mai da shi tuwo. Daga gonan za a ciro kukan da za a zo a kada, ko za a ciro kukan da za a zo a kada a wannan miyan, ko a gonan za a ɗan dasa ɗan kuɓewan da za a ɗan riƙa cirowa ana zuwa, baya buƙatan cefane. To an zo lokacin da kuma yanzu duk abin da za ka sa a cikinka, kuɗi za ka sa, komai da komai kuɗi za ka sa ka isa zuwa gare shi. Dole rayuwa akwai canji mai yawa. To kuma mu kanmu ba mu canza tsarinmu ba. To yana buƙatar mu tsaya mu ƙara tunani. Shin za mu iya rayuwa a sabon tsari duk da mu kuma muna rayuwa a tunani na da da tsarurrukanmu na da? Ba za mu iya ba. Gaskiya dole, kuma wannan yana cikin dalilan da suka sa ake cikin halin da ake ciki. Yanzu misali ƙasanmu, halin da ake ciki yanzu a kwanakin nan, kowa maganar da yake yi shine azman abinci. Wanda kuma gaskiya ne, azman abinci. Allah ya ɗauke mana, ya lattafa mana, ya haffafa mana, amma gaskiya ne, wato duk da ya kamata mutum ya shiga cikin waɗannan abubuwan da ba layinsa ba ne, amma dai kuma ma dai ba na so in shiga da zurfi da yawa. Amma lallai ana cikin azman abinci a ƙasar nan. Kowa yana ji a jikinsa. Muna cikin wanda muka yi ta ganin cewa cire subsidy shine solution a ƙasan, gara a cire. To amma tun da aka cire, gaskiya talaka ya shiga, ba talaka, kowa da kowa ma. Domin abin da ya faru bayyanannen abu ne. Ko da yake an ma cire subsidy kuma an dawo da shi ta bayan gida. So abin da ya faru dai kawai nairar kasance dai ta lalace. Idan mutum da yana da naira 1,000 tana mashi maganin abin da naira 1,000 take masa magani a shekara ɗaya daidai da ya wuce, to yanzu yana buƙatar naira 2,500 ko 3,000 don yi wannan abin. Saboda haka idan a bara 1,000 yake samu, a yanzu 1,000 yake samu, to yanzu ɗaya bisa ukun abin da zai iya yi bara zai iya yi yanzu. Mu mun zaci in an cire subsidy, a zatonmu za a irin abin da aka yi a baya lokacin su Obasanjo, aka ƙara albashin ma'aikata ƙari mai yawa. Mu abin da muka zata kenan, za a samar da misali mutane za su haƙura da tsarin rayuwar da ake bi. In kana da mota biyu, uku, za ka haƙura ka koma shiga ɗaya. Za a samar da hanyoyin sadarwa, ake cewa hanyoyin sufuri, za a yalwata su cikin ƙaramin lokaci, tunda an ce ana kashe trillions a wannan subsidy ɗin. Sai muka zaci trillions ɗin, mun zata da su ne ana kashe su ɗin, sai muka zaci za a kwaso su ne a zo a zuba su a tattalin arziki, a samar wa mutane da marafiq, a samar da jiragen ƙasa da za su kai mutane duk inda suke so, da motoci, Public transport, ni da kai mu aje motocinmu mu shiga public transport. Haka muka zata. Sai aka yi sashi ɗaya na abin da muke zato ɗin, ba a yi sashi ɗaya ba. Saboda haka talaka, ba ma za a ce talaka ba, kowa da kowa yanzu yana jin jiki matuƙa da gaske. Wannan magana tana da tsawo, tana da tsawo, amma dai ala kulli halin, a wannan halin da muke ciki, kaman wannan hadisin yana tada mu bacci cewa ga fa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, addinin musulunci ya buɗa mana, shine duk mutumin da raya ƙasa matacciya. Mun sani noman, mutane za su kawo maganar matsalan tsaro da matsalan yanzu ƙasar duk ta koma, duk da yake ai shine amfanin ma matacciyar ko, wato in an ce matacciya, wanda take ba noma ta ake yi ba, saboda haka ta fi sanadari ita, kilan an je ko ba taki ba chemicals da sauransu, kila za a iya samun abin da ba za a samu a gonan da aka shekara 10 ko 20 ana noma ta ba. Saboda haka ma'ana, tunda kowa ya sani ƙasan da muke da ita wacce ba a nomawa ta linka wacce ake nomawa sau 10 ko fiye. To lokaci ya yi da gaskiya gaskiya ya wajaba mu ƙara canza tsarin tunaninmu. Kowa ya yi tunanin ya zai ya koma gona. Mun sani kamar yadda muka faɗi, tsadar rayuwa da tsarin rayuwar ya canza ƙwarai da gaske, amma duk da haka dole a yi tunanin yadda za a koma a noma abin da ake ci. Ko mun sani noma ba zai yi ba sai gwamnati ta samar da wasu abubuwa, wasu policies da za su taimaki wannan noman, da wasu tashilat, musahilat da manoman za su yi amfani da su da sauran makamantan waɗannan abubuwan. Amma dai lallai dai, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa mana a wannan hadisin, a lallai ya wajaba mu ƙara canza tunaninmu. Ba gona na bayan gari ne kaɗai gona ba, har gonakin da suke dazuzzuka. Na san da an faɗi wannan mutane za su kawo matsalan tsaro. To amma matsalan tsaron ma ba dole a duk inda wato za a iya samun gonakin ne da matsalan tsaron ba. Akwai wuraren da za a iya samun gonakin kuma babu irin wannan matsala. Sannan kuma shi dama shi fa mai laifi yana zuwa wajen da ba kowa ne. Idan al'umma ta taru ta so ta raya wani waje, tana da hanyoyin da za ta bi ta gadin wannan wajen nata ko. To magana ne dai mai tsawo kamar yadda muka ce, kuma mas'uliya ta gwamnati ita ce a farko kafin mas'uliyar mu talakawa. Amma gaskiya gaskiya halin da ake ciki ya wajaba mu ƙara canza tunani, mu canza tsarin rayuwarmu. A cikin gidajenmu muna da lambuna, duk da na san muna da wuraren da za mu ɗan iya shuka ko menene, ko min kankantansa, mu yi ƙoƙari. Yanzu akwai dabaru na noma da zaka ga ana yi na zamani, mutane da 'yan ƙananan gwangwanaye da 'yan robobi sai su noma abin da za a ishe su su amfani da shi a wasu fuskokin rayuwarsu, abu mai yawa. Duk da kuma in ka zo kuma fuskan yadda muke rayuwa da irin faɗin iyalinmu, maganar da kullum mu irinmu muke yi, wannan duka ana maganan kila mai mata ɗaya da 'ya'ya uku, huɗu, biyar ne zai iya irin wannan. Amma mutumin da ya riga ya tara mata biyu, uku, huɗu da 'ya'ya 20, 30 ko fiye da haka, irin su Malam Hayatu, to kaga da kuma dependents kila 50, to kaga wannan noman cikin gida da sauransu, wannan ba zai tafi da su ba. Amma duk da haka dai gaskiya wajibi ne al'umma ta nema wa kanta. Kuma daga cikin amfanin da yake tattare da noma kuma gaskiya ne, wato noma yana cikin abubuwa, hanyoyi da ɗan adam zai ciyar da kansa halal, zai nisanci haram matuƙa da shubuha gwargwado. Ba za a ce 100% ba, amma mafi ƙarancin abin da ya karanta yoyuwan ciyar da kai halal, to kuma ciyar da kai haram. To kuma ka san cin halal, muna yawan faɗi, shi yana da alaƙa da abubuwa da yawa ne. Idan mutum ya ci halal, muna magana da wani amini na, wani ɗan uwa kwanaki na, ina jin kamar na faɗa a nan wata rana, muna maganan cewan, yana maganan wai irin iyayenmu a da, yana maganan mahaifinsa, ya ce ga sunan 'ya'yansu duka ba mai shan ko taba, amma iyayen in suka fita kasuwa tun safe ba za su dawo ba sai yamma.
Wato irin muraƙaba na kula da menene da ake tunani tsakanin iyaye da 'ya'ya, sun haifi 'ya'yan kuma da yawa, kuma 'ya'yan Allah ya tsare musu su, suna nan akan istiqama. Wai menene ya faru yanzu zamani ya canza? Na ce to babban dalili a gani na ciyar da 'ya'yan daga halal ne. Ciyar da 'ya'yan daga halal ne. To wannan yana da wato dauri mai matukan ƙarfi inda za mu iya mu yi iya ƙoƙarinmu mu zama abin da muke ci mun tsaftace shi. Na ba mu labarin wani abokina ko wani mutumin India wanda ya ta complain kan yadda yaran su suke gama jami'a sai su koma ilhad, su bar addini, suna ta samun matsalan zahiran barin addini. Ya ce da suka tsaya suka yi bincike su ga menene dalilin da yake kawo ɗaliban jami'an su suke yawan, duk da jami'ar musulunci ne, yaro ya haddace Qur'ani, ya haddace hadisai, ya gama jami'a kuma ya inhiraf, ya bar addini. Ya ce abin da kawai suka iya ganowa shine wannan jami'o'in suna gina su ne, suna gudanar da su da kuɗin da wato riban bankunan ƙasashen Larabawa da ake tarawa, sai a riƙa aika masa a matsayin da'am ga bankunan da ko suna ɗan kyamancin riban da sauran makamantan wannan, sai su aika musu. To su kuma sai suna amfani da wannan kuɗin wajen gina waɗannan jami'o'i da masallatai da gudanar da waɗannan jami'o'in da asibitoci da masallatai. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya zara albarka daga abin da ake karantawan, sai ana karantawa amma kuma yara sai suna fitowa mulhidai in sun gama jami'a. Allah ya kare mu. Wannan nukta ce mai muhimmanci. Idan da za mu tsaftace abin da muke ci, to 75% cututtuka da na ma'ana, watan cuta na ruhi da na jiki, za mu neme su mu rasa. 75% damuwan da muke da shi a cikin al'ummanmu, cututtuka na ruhi, na ɗabi'u da halaye, da cututtuka na rashin lafiya na jiki, za mu neme su mu rasa saboda cin halal. Kuma daga cikin mafi girman hanyar da mutum zai ci halal, kamar yadda muka ce, shine gaskiya a koma gona. To kuma yanzu wannan kenan. Sannan mu a matsayinmu na 'yan arewacin Najeriya, ba mu da wani arziki da Allah subhanahu ta'ala ya yi mana fiye da sauran sassan duniya ko sauran sassa a ƙasar nan, kamar ƙasar noma. So da haka gaskiya 'yan uwa ya kamata a zurfafa tunani. Ni na ganin wata rana ma za mu nemo mai ba da shawara insha Allah kafin damina ta zo, za mu nemo masanin harkar noma ko masana su zo su karantar da mu. Dan kamar yanzu wannan darasin duka darasin gona ne, babin nan da guda uku da muke tahowa cikin su. In ba mu masanin harkar gona ba, ba zai iya bayanin su yanda ya kamata ba. Ni kuma astaghfirullah, da ni da gona sai dai in mun je a muna yara muna zuwa cire masaran mahaifinmu, gonan mahaifinmu, ba na mutane ba. To irin wannan, ko mu dan riƙa cire ciyawa kaɗan kaɗan. To gaskiya ya kamata kowa ya yi tunanin komawa noma. Komin ƙanƙantan abin da za ka yi, ya zama kana ba da gudunmuwa cikin samar da abin da za ka ci. Komin ƙanƙantan shi, ko da ƙaddara abin da za ka iya samarwa na wata ɗaya ne, wannan wata ɗayan ya rage wata ɗaya cikin wata 12 da kake da su a shekara. Ya kamata kowa ya koma wannan tunanin. Mun san akwai tahaddiyat da yawa, amma dama rayuwa ba ta yiwuwa babu tahaddiyat. Da haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam anan dai yana gaya mana duk mutumin da ya raya matacciyar ƙasa, matacciyar ƙasa kamar yadda muka ce wanda take tana nan a matsayinta na daji, mutum ya zo ya raya ta, ko kuma tana nan a sahara mutum ya maida ta. Kaga yanzu misali mu Allah subhanahu wataala ya mana arzikin ni'iman ƙasar nan, daji ne kawai zaka je ka sare ka haƙa kai shuka ya fito. Ka je ƙasashen Larabawa, ƙasashen Larabawa su sahara ce, sahara ce za a yi mu'alajanta sai ta koma ƙasar noma. Ka ga wahalan da ake sha. Idan kai dajin nan ka abin da kake buƙata don ka iya noma, hatsi ya fito, shuka ya fito, tsiro ko tsiro ya fito, ka sami abinci. Idan kana buƙatar ₦10 ne, shi yana buƙatar ₦500, linkin naka 50, don ya sami wannan abin da kai kake samu. To amma har yanzu muna nan fiye da 90% ƙasanmu tana nan daji sunkuru kawai. Suna gaskiya muna buƙatar mu tashi mai aiki. Babban laifi na gwamnati ne, ba muna sauke wa gwamnati laifi ba ne, amma in za mu shekara 10 muna cewa laifin gwamnati ne, laifin gwamnati ne, ba zai canza komai ba. Ni da kai ya wajaba mu tashi mu yi abin da za mu iya kawai. Gwamnati ta same mu a hanya. Allah ya taimake mu.
Walaysa li irqin zalimin haqqun. Watan duk mutumin da ya zo a irqun zalim, anan ana nufin wanda ya shuka tsiro da aka shuka na zalunci, watan zi irqin zalimin ne, watan ma'abucin shuka wanda yake na zalunci, abin da ake nufi kenan. To amma ba wai shuka kawai ba, don abin da mutum ya yi, sawa'un gini ne, ka zo ka sami filin wani ka gina, ka zama irkun zalimu. Sawa'un rijiya ce, ka zo ka sami filin wani ka haƙa rijiya. Shi yasa Imam Malik da ya tashi fassarawa sai ya ce qala Malikun wal irqu zalimu kullu mahtufira aw ukhidha aw gurisa bi ghairi haqqin. Sai ya ce al irqu zalimu, abin da ake nufi da shi, don abin da aka haka aka shuka, aka haka rami a waje, aw ukhidha, ko abin da aka ɗauka kamar aka gini kenan, aw gurisa, ko abin da aka dasa. To duk abin da aka yi na waɗannan ana kiransu a irqu zalim, kuma ma'abucinsu ba shi da haƙƙi. Idan aka zo ana ce a da saɓani akan fili, ɗayansu gonansa ne amma ya tafi bariki, ya daɗe bai dawo ba, sai wani kawai ya ɗauki gonan ya fara nomawa. Sai mai gona ya dawo ya ce bai yadda ba, dole wannan mai abin da ya shuka koya suka kai a sassare su a mayar ma mai gona da gonansa yadda take. Haƙƙinsa ne, ba wancan baya da haƙƙi ya ɗauka ba da izininsa ba ya noma, sai da izini. Afirka ɗin nan mun san ƙasashen da inda ɗan adam yake bai fi 5% ƙasan ba, 95 duk daji ne. Akwai ƙasashen da suke haka, amma har a ko'ina cikin 95 ɗin nan da wahala ɗan adam ya yi tunanin zai je ya ɓuyaye wani laifi, saboda idanun hukuma na kallonsa. Amma mu a ƙasanmu akwai inda ɗan adam zai iya tafiyan kilomita 50, kilomita 50 ba jami'in tsaro ko ɗaya, babu duk abin da zai faru, sai dai tsoron Allahn mutum ko tsoron jama'an wajen ya hana shi laifi inda jama'a ɗin. Haka ne ko babu idanun jami'an tsaro. To kaga idan har za ɗan adam, mutanen ƙasa za su tashi su je su raya irin waɗannan wuraren, ai samuwan mutum ɗin ma wani abu ne da zai taimaka cikin hana fakewan mai barna da wannan wajen ko. Saboda haka a fahimtar Imamu Shafi'i, al-Imamu Shafi'i a nan na cewa wurin da yake hukuma bata sa idanta ba, babu idanta, babu kowane alama na presence ɗinta, idan mutum ya sami irin wannan wajen babu laifi ya je ya raya shi ba tare da ya jira umarni ba, zai iya ba da ma'ana, wallahu alam. Ko da yake dai dokan ƙasanmu bai yarda da haka ba, don haka ko da fatawan malaman Shafi'iya sun ce baya nufin cewa na yi fatawa da wannan abin. Wal irqu zalimu kullu mahtufira aw ukhidha aw gurisa bi ghairi haqqin. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن أبيه أن عمر بن الخطاب قال من أحيا أرضا ميتة فهي له. Wato ga nan shi ma wannan da isnadin daga Salim dan Sayyidina Abdullahi ibn Umar, daga Sayyidina ai dan Sayyidina Abdullahi ibn Umar, na'am, daga baban shi Sayyidina Abdullahi ibn Umar din, yace Sayyidina Umar yana cewa a mutumin da ya raya ƙasa matacciya to tashi ne. Wato dai irin wannan maganan da aka ruwaita a can mursalan daga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi ma a nan kaman a ce shugaban ƙasan musulmai ya tabbatar wa al'umman musulmai da wannan domin shajja'a su akan su tashi su noma, a tashi a je a raya ƙasa, a yi noma, a samar da abin da za a rayu da shi. Da haka duk mutumin da ya je ya sami ƙasan da babu mai ita, ya raya ta, ya samar da gona a wajen, to gwamnati ta ba shi wannan gonan. Abin da a maganar take nufi kenan. Qala Malikun wa ala dhalika al-amru indana. Imam Malik yace to kuma lamari har yanzu a Madina akan haka yake. Duk mutumin da ya sami daji, kamar yadda muka ce daji, idan ka zo gari misali, Allah ya kare mu, wani dalili ya sa annoba ko wani dalili ya sa mutanen garin sun bar garin, ko bandit sun kori mutanen garin daga garin, shikenan kawai sai ka sami gona a bayan gari ka mallake, ka je ka gyara ka fara noma. A wannan ba gonar ka bace, gonan mai gona ne in ya dawo. Ina fatan mun fahimta. Kuma sannan ma ka san dai a da ɗan bambanci tsakanin irin nomanmu na wata ɗaya biyu da noma Da sai da Imamu Malik yake nufi a nan wajen, domin shi noma a nan ana nufin noma ne irin kamar noman dabino, dan noman da suke kenan su na dabino. Da haka in mutum ya gyara gona, to yana nufin zai shekara 20, 30 ko fiye da haka, ko 100 ko 200. Yanzu haka a Madina har yanzu akwai gonakin da sun yi ɗaruruwan shekaru, ko ba haka ba? A to kaga da bambanci. Don haka shi mallaka ne mai tsawo akan irin wannan na noma gajeren zango. To ala kulli halin, idan mutane suka tashi a gari, shine misali na biyu da muka bayar a ɗazu. Idan mutane suka tashi a gari ko wani dalili ya sa mai gona ya bar gonansa, baya nufin cewa wannan ta zama arzan mayyita, ko da ko an shekara 10, ko da an shekara 10, sai dai idan zuri'ansu ya yanke, jilinsu ya yanke. Misali, an tabbatar zuri'ansu nake nufi ta yanke, an tabbatar wannan yanzu da nan wajen gari ne. Kamar yanzu akwai garuruwa da sai dai a takarda ake karanta su ko suna nan da akwai su, sai a ce nan kufan wani gari ne da aka taɓa yi. To irin wannan ba za a san ina ragowar mutanen garin, ina masu garin da sauransu. To in ka sami irin wannan, babu laifi, za a iya mallakan shi. Ka ga ma ai ko rikaz ma, wanda yake dukiya ne ma kai tsaye, za a iya amfana da shi, balle ƙasa kawai ta gona, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce gona ta Allah ne, watan ƙasa ta Allah ce kuma ta manzan Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Wannan dai babin yana magana ne akan raya ƙasa, wato mu yi ƙoƙari duk inda muke da dama mu yi ƙoƙarin raya ƙasan da take matacciya, wato an ce matacciya wacce ba a noma ta, mu raya ta ta hanyar noma a kanta domin amfanan kanmu da amfanan al'ummanmu. A da yawa daga mutane yanzu matsalan tsaro da matsalan kuɗi mai sauƙi su suka sa suka nisanci noma. Da yawa ana samun kuɗi ta hanyoyi masu sauƙi, mafi yawa haram, wasu daga ciki halal, amma dai sun fi noma sauƙin samu. Noma kuma yana da wahala, noma yana da wahala. Masana suna cewa wai, masanan noman suna cewa wai a can ɗin noman a matakan shi guda uku, da mai nomawa, da dillalin da ke saya wajen mai noma ya kai wa mai processing, da mai processing ɗin, manomin shi ne ya fi wahala. Wato manomin shi ne yake bauta, wanda ya fi kowa samu mai processing ɗin. Daga shi sai mai ɗaukan daga wajen mai noma ya kai wa mai processing, mai saya kenan. Bawa shine ainihin mai samarwa lil'asaf, wanda yake kuma a nan ga amfanin gwamnati kenan. Gwamnati ne ya kamata ta zo da policies, ta zo da dokoki da za su kare wa wannan bawan haƙoƙinsa, sai ta sa ya zama shi ya fi amfana akan sauran. Misali, ba nan ba mu buƙatar ma misali, amma dai yana nan. Misali, ka ɗauki abin da ake da koko. Za ka zo ka sami abu a shagon saidawa, ɗan ƙwara ɗaya haka, an kawo maka shi daga Ingila. Ka saya kwalin shi ɗaya da za ka ɗauka ka sa a leda ka riƙe ka fita. Kuɗin da za ka siya ya kai kuɗin da aka sai ton guda na ainihin koko ɗin a hannun manomi. Ton guda. Kuɗin da ka sai wannan ɗan process ɗin ka riƙe a leda a hannu. To haka kuma abubuwa da yawa ana. To wannan kuma kamar yadda na ce, nan ne gwamnati take shigowa in tana son ta shajja'a manomi ya noma. Tana da hanyoyi da yawa, wanda kuma duk ƙasashen duniya abin da ake yi kenan. Sai a shajja'a shi manomin, ba wai ta uslubin irin yadda ake yi a bashi. Ni ban goyon bayan wannan, a zo kawai a dinga ɗaukan abubuwa ana ba. Yanzu kamar kwanan nan ana ba da taki, duk da ba gwamnati take yi ba, an ce daga ƙasashen, ina jin ko World Bank ne ko African menene Development Bank, wani dai banki ne na duniya suke yi. Ana ba manoma taki ko? Amma da yawa daga cikin wanda suke cikin wannan scheme din sun gaya mana cewa kawai abin damfara ce kawai ake. Duk da an bi ka'ida da tsarurruka da me, kuma wannan ba ɗaya bane. Akwai wanda ya zo da rawaninsa, mai sarauta, ba mai sarauta sarki ba, mai sarautan gargajiya, yana bani labarin yadda ya damfari al'umma lokacin da ake Fadama project ɗin, yana alfahari da yadda ya yi ya sami millions a cikin ƙasa da sati ɗaya a wancan lokacin, wajen shekara kusan 20 yanzu, yana alfahari. To kuma ina mamaki, ya ce min amma fa duk abin da ake yi kenan. To saboda haka, maimakon haka, da a gani na, da Gwamnati za ta samar da hanyar da daga cikin mafi girman hanyoyi za ta riƙa sayan abin da daraja a hannun manoma, ita ta karyar da kuɗin ta sayar wa masu buƙata, zai taimaka matuƙa da gaske. Zai taimaka matuƙa a tabbatar daga hannun bayan sauran nau'o'in taimakon manomi da za a yi, to kuma a sami hanyar da za a sayi abin in ya noma da daraja a hannunsa. Wato subsidy ɗin da ake a shigar da subsidy ta cikin irin waɗannan hanyoyin, amma a tabbatar wanda ya noma ne a saya a hannunsa, sannan kuma a isar wa mabukata daga cikin al'umma ta hanyar da zai zama wato cikin sassauta masu a farashi ɗin. Duk ƙasashen duniya, gwamnatoci da sauransu suna ƙoƙarin kare haƙƙin wannan manomi fiye da waɗannan ragowan guda biyun, wanda mu kuma yanzu an bar kasuwan kawai a buɗe, duk wanda yake da kuɗi zai jira manoma suna gama noma ya kwashe kayansu a hannunsu, kamfanoni kuma su zo su kwashe, su processing, su siyar yadda suke so. Abubuwa ba za su yiwu ba a haka. Allah subhanahu wa ta'ala ya gyara mana. Shi yasa mutane da yawa sai su kame hannunsu su daina noma, tunda sun ga ba amfani. Kila ma da kai noma gara ka bari idan an girbe, in kana da kuɗi ka sayi gwargwadon abin da zaka ci na shekara ɗin daidai lokacin da kayan amfani ya fito daga gona, saboda a wannan lokacin yana da arha. Allah ya gyara mana. Saboda haka shine dai amfanin gwamnati. Dole dole sai da gwamnati. Ko yaya muka so mu ɗauke wa gwamnati laifi, babu yanda za a yi, domin dole sai da gwamnati ta yi regulating abubuwa kafin abin ya iya gyaruwa. Allah ya gyara mana. Babul qada fil miya. Wannan kuma hukunci ne akan ruwa, wato ruwa da ake nufi a nan kamar ruwan gona, ruwan gona, ruwan lambu, kamar ruwan fadama da sauran makamantan waɗannan, rijiya da makamantansu. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم أنه بلغه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في سيل مهزور ومذين يمسك حتى الكعبين ثم يرسل الأعلى إلى الأسفل. Wato wannan yana magana ne akan a Madina akwai suyul da yawa. Wanda ya san Madina, ya kamata masu daman zuwa umra da hajji su yi ƙoƙari su kewaye garin Madina, su shiga unguwanni, su ga yadda tsarin garin yake. Akwai unguwanni da har yanzu wato in ka je za ka ga wasu abubuwa yanda suke a hadisai. To sai a garin Madina akwai lokacin da kasa ana samun ruwa sau ɗaya, sau biyu a shekara, ba da yawa ba. To aka sami ruwan nan yana gangarowa daga sama ya shigo garin Madina ta waɗannan widiyan ɗin, suna nan da yawa. To daga cikin widiyan ɗin, mun san wadi aiko? Irin fadama. A Hausa dai ana cewa fadama. Haka yake har a Larabci? Wato inda za ka ga yayi kwari ɗin nan, ruwa na biyowa ya ɗan taru kuma ya wuce. To akwai daga cikin waɗannan fadamu akwai na Mahzur da Muzainib, sanannu ne a garin Madina. To mutanen fadamun suna da gonaki, kuma ka san shi yanda yake yanhadir ne, yana gangarawa ne, yana gangarowa ne, wasu suna sama, wasu suna ƙasa. To idan na sama ya riƙe ruwan, na ƙasa zai rasa. Idan na sama ya bar ruwan gaba ɗaya, shi zai rasa, na ƙasan ma zai rasa, don zai ma na ƙasa yawa in ya bar shi bai controlling ba. Shi yasa na ce kaga wannan layin masanan noman rani ne da sauransu da me, inda za su zo su za su iya mana wannan karatun, amma ni ba sai a takarda kawai na sani. Idan ya sake shi bai riƙe ko kaɗan ba, zai je ya cutar da na ƙasa, shi ruwan ya masa yawa ya wuce amfaninsa, shi kuma nan bai sami ruwan da nashi shukan za ta amfana ba. To saboda haka sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya regulating, ya ce to abin da za ku yi, kowa in ruwan ya zo mashi, tunda gonaki ne wasu suna saman wasu, to kowa ya fitar da hanya ruwan ya shiga gonansa. Idan ruwan ya kawo daidai idan sawu, idan sawu anan ba ana nufin a gonan masara, kar ka je ka yi gonakin masara, ka je a fadama ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta ya bugal ka abain ko aljadra, ka je masaranka ya mutu ka ce ga hadisi kuma ya aka yi har saba da hadisi. A'a, nan gonakin dabino ne, gonakin dabino ne. Suna gonakin dabino suna da gwargwadon yanda suke buƙatar ruwa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu Sallallahu alaihi wa sallam. Duk da wani lokaci kuma shi zai ce ma amartukum bihi min sha'ani dunyakum fa antum alam. Ko mun faɗa muka ce ba wani balarabe a lokacin da bai san cewa auren dabino yana sa dabino ya daɗi ba. Ba balarabe da bai san wannan ba. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba yi musu wannan umarnin dan rashi, wal iyadu billahi, bi ma kamata a kawo wannan kalman ba. Ba wai ya musu wannan umarnin dan abin da ake zato na zahirin ya zo daga baya lalace, a'a, ya masu umarni kamar yadda nake yawan faɗi dan ya ɗaga da imaninsu zuwa wani mustawa maɗaukaki da ba su kai ba, sai ce to shikenan, ku tsaya inda kuke. Da ba su kai ba, sai ya bar su inda suke, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba ka ga inda ya gaya mana law tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkulihi ba? To amma in ba ku kai ba, shikenan sai ku tsaya ku yi gwargwadon abin da za ku iya yi. To saboda haka sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaga anan yanda yake tsara musu harkan fadamun nasu. Kowane mai fadama in ya buɗe hanyar ruwa, idan ruwan ya kai gwargwadon ka'ab, to sai ya buɗe ya saki ruwan, zai tara ruwan a gonansa, ya buɗe yanda zai shiga gonansa. In ya kai gwargwadon ka'ab, to sai ya buɗe wancan da ya tare, sai mai gona na ƙasansa shi ma sai ya tare zuwa gwargwadon ka'ab, shi ma sai ya saki har ya kai na ƙasa. Lokacin da zai kai ma na ƙasa, kowa ya sami daidai bukatan shi, kuma shi na ƙarshe ruwan ba zai masa yawa ba in ya isa gare shi. Ko a nan malamai suka yi maganganu. Ibnul Qasim ya tafi akan cewa idan za a buɗe ɗin, duka za ka buɗe, ba wai ruwan da ya taho na wadi kaɗai za ka buɗe ba, a'a, na gonan naka za ka shigar da shi gonanka ne gaba ɗayan shi. Idan ka shigar da shi gonanka, in ya kawo ka'ab, to ta gonan naka za ka buɗe ma mai zuwa gona na baya. Don mene? Don me haka? Ya ce dalili, kai ka amfana da lokaci, ka sami ruwan kafin shi, to shi kuma sai kai ba shi daman amfana da sanadari. Ina fata an fahimta. Shi kuma sai ka ba shi daman amfana da sinadari, sai ya zama sinadarin da gonanka ta tara, na misali mu a yanzu mu ce taki, amma ko a su a zamanin su suna da irin nasu takin, sannan ƙasan ma tana da nata sinadarin aiko. To idan ruwan ya zo daga sai ya shiga gonanka, kaga in ya ka sami gwargwadon abin da kake so zuwa ka'ab, in ka buɗe, to ruwan da zai fita daga gonanka ya shiga gonan mai gona na biyu yana ɗauke da sinadari fiye da ruwan da ya zo ya shiga gonanka. Kai ka amfana da lokaci, shi kuma ya amfana da an sami balance distribution na ni'iman ruwan kenan. Ko? To wannan shine a yumsiku hatta ka'abain. Akwai hadisi sananne da muka sani na Zubair ko? A wanda shi da wani ansari suka zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi da wani mutumin Madina suna shari'a akan irin wannan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma, duk da hadisin yana da ɗan taba zuciya, yana da ɗan taba zuciya, so a bar shi, a bar shi, ba sai an karanta ba. Amma dai Sayyidina Zubair ibn al-Awwam yana cewa yana zaton akan wannan ne aka saukar da ayan fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. To yumsaku hatta al-ka'bayn thumma yursilu al-a'la ila al-asfal, watan duk wanda yake sama sai ya tura wa na kasan shi haka har akai zuwa ƙarshen wanda yake ƙarshen wadi. Gaskiya akwai bukatan mutum in ya je Madina, dan Allah dan kewaye widiyan ɗin nan, don Allah za a amfana sosai da sanin abubuwa kuma a ƙara fahimtar ma nusus ɗin da ake karantawa. A Wadi Muzainib, a to su ne dai haka shi Manzur, a ana kiran shi kuma Jadr ko da yake wasu na cewa a shi yana inhidar ne, yana afwan tafarru ne daga Wadi a Jadr ɗin. Shi kuma Muzainib shine ake ce ma Wadi Bani Quraiza, Wadi Bani Quraiza. وحدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يمنع فضل الماء ليمنع به الكلى. Wato an ruwaito wannan hadisin ganin da isnadin shi Daga Imam Malik zuwa Abu Huraira, Allah ya kara musu yarda gaba ɗaya, ya ce manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, a la yumna'u fadlul ma'i, ba a hana abin da ya ragu na ruwa, liyumna bihil kala, don a hana wato dabba ta kiwo. Kaga adalci tsakanin manoma da makiyaya. Nan ba fadlul ma'i ana nufin mai gona ne. Mai gona ya yi lambu, ya yi rijiyarsa cikin lambunsa. To a al'adance yawan jan ruwa da yawan masu zuwa suna sha, suna amfani da ruwan, zai sa ruwan ya riƙa zuzzuba a gefen rijiya. Wannan zuban da yake a gefen rijiya zai taimaka wajen fitowan ciyawa. Ko? Wannan ciyawan da yake fitowa zai sa dabbobi su zo cin ciyawa. Dabba idan ta zo cin ciyawa kuma ba a yadda ta sha ruwan rijiyanka ba, saboda kai manomi ka hana makiyayi rabonsa. To me zai faru? In ta ci ciyawa ba ta sha ruwa ba, za ta cutu. Ko ba haka ba? A ƙarshe kiwon ma ba zai yi ba, don haka ba ma za a zo a kiwon a wajen ba. Inda suka san in dabbobin suka ci ciyawa ba ruwan da za su sha, kaga ba za su zo wajen ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce kar a yi haka. Ruwa na Allah ne. Kai manomi mai lambu, ka yi rijiyarka, ka sami ruwa gwargwadon bukatanka, to kar ka hana makiyayi shi kuma in ya zo ya ɗibi gwargwadon abin da yake buƙata ya shayar da dabbobinsa, domin wannan ne zai ba su dama su yi kiwon su ma. Kuma su ma in suka yi kiwon, abin da suke fitarwa a wajen, kai ma kuma taki ne gare ka manomi. Haka ni'imomin suke shigarwa juna. To amma idan ya zama babu nagartaccen tsari mai adalci na baiwa mai haƙƙi, kowane mai haƙƙi kulawa da haƙƙinsa, sai ya zama shi yasa kullum dai kamar yadda muke cewa haƙƙin wajibin yake komawa zuwa ga hukuma. In hukuma ta samar da nagarta ta gabata, sun so su dawo da tsarin ruga ko, amma wasu suka tashi suka botsare, suka aka biye musu, aka kasa yin abin da ya wajaba. Wanda yake ya kamata, bai kamata a yanda abin yake, wato yake da matukan muhimmanci a cikin maslahan zamani ya wuce kowane family za ka sami mutum ɗaya yana da ruga, ake cewa ko in sun yi yawa ɗin nan, yana da ruga 5, 6, 10, 20, mutum ɗaya a family ɗaya. Garke, yana da garke ko fiye da haka a family ɗaya. Akwai wanda sun gaji na kakansu na huɗu, na biyar. Good. Yanzu yawan al'umma ya linka wancan adadin na baya sau 10, 20. Kuma hanyoyin samun abin da dabbobin za su ci su rayu su yawa su albarka su ya yi matukan karanta. To sannan kuma muna tunanin har yanzu a wancan hanyar da magabata suka yi kiwon shanu, a haka shi ma yanzu dole na wannan zamanin, bayan duk hanyoyin shanun ma da suke bi labi ko ake ce bi, duk an bi an gine, manoma sun kwashe ragowa, mutane sun gine sun zauna. To saboda haka dole a nemi wata hanya da ta dace da wannan zamanin, ta dace da wannan zamanin domin magance matsalan zamaninmu da ya dace da zamaninmu. Ba wani dalilin da za a ja da baya wajen tabbatar da an samar da hanyoyi. Yaya lokaci, ƙarfe nawa yanzu? Na kamar agogon baya tafiya ne? Ok, to ai shikenan, za mu haƙura daga wannan insha Allah, sai mu ƙarasa daga baya, don wannan maudu'in ma yana buƙatan a yi magana gwargwado a kan shi. To zamaninmu ya zo da wato dole ne a samar da hanyoyi, kamar yadda muka faɗi a gona, haka abin da ya shafi kiwo, dole ne a yi ƙoƙari a samar da hanyoyi na zamani. Zan ba mu wata kissa. Wani shugaban hukuman dabbobi na Kano, ban san sunan hukumar ba, shi ya bani labari, malami ne a jami'an Bayero. Ya yi shugaban wannan hukumar, ina ganin zamanin gwamna Kwankwaso na farko ko kuma zamanin gwamna Shekarau. Ya ce mun sun je Bangladesh. Bangladesh, me ce Bangladesh saboda Allah, inda muna yi da gaske. Ya ce sai suka samu ana bin wani tsari.
Kowane magidanci, ban ce komai a musulunci ba ne a tsarin abin da yake musulunci a ciki ka ɗauka, wanda kake gara saba da musulunci ka aji. Kowane magidanci makiyayi yana da sanuwa ɗaya, gwamnati za ta bashi misali rancen sanuwa ɗaya. A kowace unguwa akwai point na ɗaukan nono guda ɗaya. Sai kullum za a zo gidan wannan makiyayi mutum da aka ba sanuwa ɗaya ɗin, za a tatsi nono. Idan aka cire nononta za a auna, zai sa hannu shi ma malamin nonon zai rubuta, mun ɗauki kilo kaza na nono ko lita kaza afwan na nono daga wannan sanuwan. Bayan sati za a yi lissafin yawan nonon da aka ɗauka a sati. A duk sati za a kawo mashi abinci. Misali an ɗauki nonon, bari mu mai da abin da kuɗi naira, an ɗauki nonon naira 10,000 ne, to a sati za a kawo mashi abincin sanuwa na kamar naira 2,000, dama shi sanuwarsa ke buƙata, da magani na kamar 1,000. Akwai savings na education na 'ya'yansa, na karatun 'ya'yan shi, ɗan shi ɗaya ko biyu, akwai savings na iliminsa, za a saka kamar 1,000 ko 2,000 a wannan savings ɗin. Akwai abin da za a bashi a hannunsa ya riƙe don a cefanen gidansa da sauransu, 1,000 ko 2,000 ko 3,000 duk sati. Ya ce ya ga magidancin da da sanuwansa ɗaya ɗansa na Ingila yana karatu. Da sanuwarsa ɗaya ɗansa na Ingila yana karatu. Ta savings ɗin wannan abin da ake ajewa na sanuwa, ba za a bashi kuɗi ba, za a lissafa abin da aka ɗauka, za a bashi abincin sanuwan gwargwadon sati ɗaya, da maganinta gwargwadon sati ɗaya, da haƙƙin likitocin ma da suka zo suka aiki, duk za a ɗauka cikin kuɗin wannan sanuwan nasa. Kuma ana ɗaukan kuɗin sanuwan a hankali a hankali. To wai me zai sa mu kasa wannan? Me zai sa mu kasa? To zaharar fasadu fil barri wal bahri laifi ne na sama da ƙasa gaba ɗaya. Da haka ni na ganin idan a hukumance gwamnati ta kasa, mu a ɗaiɗaikunmu ba za mu kasa ba, za mu iya mu gwada. Malamai cikin almajiransu, shugabanni, sarakuna cikin talakawansu, su yi revolution, su samar da wata faura ta canji a cikin waɗannan abubuwan, za su iya. Mu daina ganin abin kamar nazariya. Kwana 4 da suka wuce ina tare da wani, na san muna jin tariƙar Muridiyya a Senegal, zuri'an wani Ahmad Bamba, Sheikh Ahmad Bamba, sananne ne, ya rasu 1918 ne kawai, 1918 shi ya samar da wannan ɗariƙar tasa. Da haka yanzu ma'ana generation na biyu ko na uku ne kawai suke na bayansa. To amma yanzu a ƙasan Senegal ba abin da zai yiwu ba wannan family ɗin. Me suka yi? Da su da mabiyansu gaba ɗaya sun riƙe noman ƙasan. Noma. According to wannan bawan Allah yake ce min 70% na abin da ake ci a ƙasan Senegal su da mabiyansu suke noma. 70% su da mabiyansu suke noma 70% na abincin ƙasan. Me yasa ba za mu iya ba? Me yasa ba za mu iya ba? Za mu iya. Idan ma gwamnati ba ta yi ba, mu samar da wasu saurat ijtima'iyya, mu canza waɗannan zawahir ɗin. Wannan abin da na faɗa na shanu, akwai wani ɗan uwanmu yana nan yanzu, ɗan uwa ne muna tare da shi, yana da damuwa akan abin da ke faruwa a ƙasansu a saman dutse na Jalingo, na Taraba, ba Jalingo ba, me sunan shi? Mambila. Sai shi ya zo birni ya rayu, so ya san amfanin ilimi. Sai ya ga ga ɗan uwansa, kawunsa wane da baffansa wane yana da shanu 500, ‘'ya'yansa ba wanda ya ko primary. Sai ya ce to shi kenan, shi abin da zai yi yanzu, sai ya je Mambila, sai ya sami kawunsa wane, sai ya ce ina roƙon ka ranta min sanuwa nagge, babbar sanuwa kenan ko yar mai girma mai ƙoshi dai, kamar mu kaddara sanuwar da ta kai kuɗinta miliyan 1, zan biya ka nan da shekara ɗaya da sanuwar da ta kai kuɗinta miliyan 1 ko 2. In ya karɓa sai ya je ya sayar. In ya sayar sai ya buɗe wa ɗaya daga cikin 'ya'yan wannan mutumin account da rabin kuɗin.
Sai ya ɗauko shi, sai ya sa shi a makaranta, Federal Government College ko private school, secondary school. Sai ya sa shi a makaranta a bariki, ya sa yaron. Sai ya ɗauki rabin kuɗin, sai ya sai ƙaramar sanuwa, sai ya ci gaba da kiwata ta har zuwa lokacin da zai biya. Yana amfani da wannan rabin kuɗin yana biyan kuɗin makarantar ɗan mutumin. Sai bayan shekara ɗaya biyu sai ya ce masu, to kaga wannan abin, kaji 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 yadda aka yi. Sai ka ji baban da kanshi ya ce a ɗauki shanu biyu ko uku ma a ƙara a karatun yara. Da haka yara ba iyaka suka gama jami'a a ƙauyensa. Yana da will ɗin, yana da hurka ɗin, yana da damuwar al'ummansa, yana son ci gabanta. Ba tare da sun rasa komai ba, ya canza jama'ansa, yara da yawa suka fito suke karatu. Wannan magana da nake nufi fa yanzu ne, duka maganan shekara 10, 20 da suka wuce nan ne. Har yanzu ina zaton bai daina yi ba. Haka za mu iya, za mu iya. Abin da yake buƙata, mu sami damuwar al'ummar tamu, mu koma mu duba, a sami amana, a sami damuwa, a sami himma. Idan gwamnati ta kasa, mu ƙyale ta, mu yi abin da za mu iya. Wannan mutumin shi kadai ne, ba gwamnati ba ne, a ƙasar mu ne, ƙasan da muke ganin ai komai ba zai yiwu ba, komai aka faɗa ka ce ba zai yiwu ba. A cikinta aka sami wannan bawan Allah, talaka almajiri, bai da komai, bai da kuɗin da zai ɗauki nauyin ɗaliban, amma yana da zuciyar da mubadara ɗin, kuma ya gwada kuma ya aikatu. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Insha Allah za mu fara wannan babin daga farkon shi sati mai zuwa, Allah ya raya mu, ko akalla dai wannan hadisin za mu maimaita shi. Za mu bar abin da ya rage na lokaci. Karatun ɗabi'an sani haka na yau, ɗabi'an karatun na gona da kiwo ne, so kar a ga kamar mun fita daga maudu'in da muke magana. Kuma tabarakallah, kaga wannan babin ya hada zumuncin manoma da makiyaya. Allah ya taimake mu. Za mu bar abin da ya rage na lokaci don tambayoyi. Na'am, alaikum salam, ranke dai. Na'am.
Encouragement.
Allah sarki. To ai ba a jin ka, ina abin da ake bayarwa don a ji mutum a Yau an manta da shi, to kai magana.
An manta.
Ka ce a word of encouragement ne.
Encouragement akan magana da ka faɗa na mutum zai iya yar gona farfajiyar gidansa.
Ƙwarai.
To shi ne nake so in gaya wa 'yan uwa cewa gidana ɗan ƙaramin gida ne, kasan gidan. Amma yanzu zancen da nake gaya maka, na fi shekara ba sai kifi ba in ci a gidana.
Masha Allah.
Nomawa nake don cin gidana.
Amma ba kai babban mutum ne, amma bai hana kowa ya yi ba. Bai hana kowa ya yi ba a gaskiyar magana. Dan na san da ƙaramin baho mutane suna noman kifi. Kuma yadda ka faɗi, zai ci har ya ba wasu. Kuma cikin sauƙi abin ma kamar ma a ce kamar ma wani riyada ma. Kana yi ma wani abu ne wanda yake kamar wani abin nishaɗantarwa. A lokaci ɗaya kuma sana'a ne. Allah ya saka da alkhairi. Kawai yana buƙatan mu dai tashi, kar mu bar. Mu muna ƙanana. Wai yanzu mun tashi a ƙanana ko? Ikon Allah. Hasbunallahu wa ni'mal. Kowane yaro a kowane gida, ban san ko har yanzu ana yi ba, za ka ga 'yar akuya, 'yan kaji, 'yan tantabaru, har su zomo, menene, kowane yaro za ga yana da ɗan abin da yake kiwo, kuma daga wannan abin da yake kiwon lokaci za ga har kayan sallah wasu daga ciki ake masu. Dole mu dawo da waɗannan approaches ɗin. To kuma sannan kamar yadda Alhaji ya faɗa, ga abubuwa nan sun zo na zamani ma wanda yake abin ya fi sauƙi. Na ga wata mata a nan Abuja da take nuna yadda take kiwo a cikin 'yan ledojin sachet ɗin pure water ɗin nan. Take noma kai. 'Yan sachet ɗin pure water ɗin nan a cikin gidanta take noma abin da wato tana kuɗin da take samu da yake sayarwa take yi irin su kayan ganyayyaki ɗin nan. In ka ga abin da take samu, hankali ba zai sawwara ba. Saboda haka gaskiya dole kowa ya tashi wannan zamanin. Kuma wai kar ku ga muna magana, ana maganan karatu, ana magana a tashi ai sana'a, ai kaza, ai kaza. Abin da ma karatun ke koya mana kenan. Kuma wannan abin idan ba a yi shi ba, idan mutum bai kyautata sana'a da wannan, shi ya cuci Larabawa suka kasa musulunta, suna mali hazar rasul ya kulu ta'ama wa yamshi fil aswaqi, ko wa yamshi fil aswaqi, sun rude, ba su gane cewan wato dole ma sai a haka addinin zai ginu ba, sai a haka addinin zai ginu.
Don haka yan uwa, wallahi wannan sashen addini ne, ba wani ma'ana mutum ya zauna yanzu yana jiran duk abin da zai ci. Kana talaka a wannan zamanin ka ce sai ka sai abinci, ai ka shiga uku. Zamanin da buhun masara, buhun shinkafa 70,000, 70,000, ka ce sai ka saya za ka ci, ai bai taso ba. Kai wai ma'aikaci ne ko kai ɗan kasuwa ne, akwai mai kuɗin da shi a bar shi sai ya saya ya ci, amma talaka to wallahi ya gyara fatanyansa, ya gyara fatanyansa, ko kuma in ya zama dole ba gonan a kusa da shi, to ya noma ko ya kiwata abin da shi ma zai siyar ya karɓi buhun masara. Ko ba haka ba, I trade by barter, sai ka noma, ka kiwata kazan ko ka kiwata akuyan ko ka kiwata kifin, in kana buƙatar masara ka bayar ka karɓi masara. Amma in dai sai da kuɗi zaka siya a Najeriya yau, daga wata 4 zuwa yanzu, in kana da 100,000 a account, 30,000 ce ita yanzu ko 40,000, ko ka sani ko baka sani ba. In kana da 100,000 tana account ɗinka wata 4 da suka wuce, yanzu 30,000 gare ka. To a irin wannan yanayin sannan ka zauna kana tunanin wai ai kai kana da jari, kana da kasuwa. Wannan inflation ɗin da muke ganin shi kaman wasa, kuma muna ganin kaman talakawa, wato manyan attajirai ba wanda yake wahala. Duk ɗan kasuwa, je ina magana da wasu yan uwa, ce musu duk ɗan kasuwan da yake sayo abu daga waje ya shigo da shi ƙasansa, kuma mai babban jari, to ba wanda yake cikin tashin hankali kamar sa. Ina da aboki yana sana'a, zai sayo kaya kamar na kimanin dala miliyan 10 ko miliyan 20 ya kawo ƙasansa, ba ɗan Najeriya ba ne, ya kawo ƙasansa, sai inflation ɗin nan ya bigi ƙasansu 'yan shekaru, 'yan watanni ko shekaru da suka wuce. In ya sayo kaya na dala miliyan 10 ko 20, in ya kawo ƙasansa zai sayar a sati 2, duk kuɗin ƙasansu ya karye. Misali, akwai lokacin da dala tana kuɗin ƙasansu 8, sai ta dawo ta koma 16. Kayan shi na cikin kasuwa. Da ya sayar da kayan dala miliyan 10, kuma kasan duk mutumin da yake siyo kayan dala miliyan 10, 20, yawanci rance ake yi, kayan karɓowa yake, zai ba da wani sashen kuɗi ne da su bank guarantee da menene da sauransu ya karɓa. Ya zo da kayan dala miliyan 20 ya sayar a kasuwan ƙasarsa, kuɗin da ya siyar ba zai iya canza dala miliyan 10 ba, kuma har da riban da komai ba zai canza dala miliyan 10 ba. Ya zai yi da mutanen da ya karɓo kaya? Duk kwana ɗaya da yake ƙarawa kuma ƙarin bashi ne a kansa. So da haka mutanen da suka rasa rayukansu da wanda suka ciwuwuka ya kayar da makamancinsu, to halin da ƙasanmu take ciki kenan. Ba ina so in zargi wani ko wane ne ba, amma dukanmu in mun manta, ina tuna mana shekara 10 da suka wuce masanan tattalin arziki sun dinga faɗi a ƙasar nan abin da zai faru nan gaba. Duk gwamnatin da za ta zo ta karɓi mulki nan gaba, 2014 zuwa 2015, an dinga faɗa mana akwai matsanancin wahala da ke fuskantar al'umma. Da yawan mu muna ta wasa, su gwamnatin da ta zo ta karɓa, kila da ta hango wahalan ba ta son zargi ya faɗa kanta, sai ta san duk dabarar za ta tura wahalan gaba, ta ɗan ɗauki wani ragowa ta tura sauran gaba, ta yi abin da za ta yi ko menene dai. Ni ba layi na ba ne sanin tattalin arziki, amma dai kaman rufaffen akwatin macizai ne. To yanzu an fara buɗe shi. Saboda haka wallahi dole mu koma cikin hankalinmu. Ba muna goyon bayan wani siyasa ne ko wani tsari ko wani policy, ban ma kai in gane shi ba balle in goyi bayansa. Ni ban ma kai in gane policies din ba, wasu policies gwamnatin da ta gabata ta yi amfani da su, waɗanne wannan da take yi take amfani da su, wallahi ban ma ganewa. Ba layi na ba ne, ban fahimta. Akwai dai masanan tattalin arziki a nan, su suna ganewa, muna ji kuma a bakin su. To amma dai yanzu ana cikin tashin hankali. Abin da ake cewa na cire subsidy, ba wani abu aka yi ba, karya naira kaɗai aka yi, amma ba wani abu wai cire subsidy. Misali, man da lokacin da dala take naira 600 ko 700 ake siya da ɗaya bisa ukun dala ɗaya, ɗaya bisa ukun dala ɗaya yake siyan maka litan mai. Yanzu ma da aka cire, ake cewa an cire subsidy, ɗaya bisa ukun dala ɗayan dai yake siyan litan man, amma an ɗaga kuɗin. Saboda haka ba wahalalle sai mai naira ɗin, sai talaka.
Shine kaɗai yake cikin wahala. Saboda gaskiya muna da aiki ja, ‘yan uwa, mu koma mu nemi ƙananan sana'o'i. Kada ka tsaya da cewa kana aikin gwamnati. Noma da kiwon nan da hadisan nan suke magana, don Allah kowa ya koma zuwa gare shi. Magabatanmu abin da ya sa rayuwansu akalla abinci ba su rasa ba, ko yaya abin da mutum zai ci, ko damina ya wuce, yana da ɗan rogon shi, yana da ɗan wani doyan shi, yana da kaza, ba zai rasa wani abu da yake da ɗan shi da zai samu ya ci shi da iyalinsa ba. To amma mu yanzu in muka ce komai sai mun yi awo a kasuwa. Shekara 30 da suka wuce ko 40, kamar yadda na ce, 80% ko 70 da wani abu bisa ɗari noma abin da za su ci. Don haka mai awo suna ganin shi abin dariya ne, abin mamaki, ya za a yi mutum ya dogara da sai ya saya? Yanzu kowa ya koma sai dai ya je ya saya, kuma shi yasa ake wahala. Allah ya saka da alkhairi. Na biyu, ranka ya daɗe.
Yauwa, na biyu, akan ƙwallon wata 2 da suka wuce na sai kaji Layers A point of lay guda 20.
Na Da kyau. Na. Na. Da kyau.
Yanzu zancen da nake gaya ma, kullum ina samun kwai guda 19, 18.
Masha Allah.
Yanzu ga Salman nan, su suke sai da kwan. Idan aka sai, idan ya kai kiret 5, sai a siyar, sai a siyo abincin kaji. Kaga na daina fitar ɗinsu.
Na.
Sannan kuma muna cin kwan a gida.
Da kyau.
Kaga hikima. Fulawa da take gida na a gefen gida, fulawa duk mun nome ta, mun shuka tumatir da tattasai da attarugu.
Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya saka maka da alkhairi. Masha Allah.
To kajin ma layers.
An ji shi ko? Ya ce fulawar ƙofar gida duk ya nome, ya shuka tumatir da tattasai da attarugu. Masha Allah.
Har da dankalin Turawa.
Hada dankalin Turawa. Masha Allah.
Kaji broilers, layers broilers. Yanzu ina da wanda zan ci har zuwa sallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Sai in saya a ringa kiwata su a hankali, ana yankewa, ana sa abu.
Na so a ce kyamara na kallon ka, masu yan Abuja, yan Kano ne ko da sauran garuruwa masu gani alhazan Abuja.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Da a ce mutanen garuruwanmu wanda suke damun ka da waya kullum, na san akalla a rana kana samun waya da text message 50, 60, 100 na neman taimako, da a ce sun ganka lokacin da kake maganan nan, da sun gane rayuwar ba wasa ba ce, da gaske ake tashi a yi. Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Idan har irin kuma za su yi wannan, za su cire fulawoyin ƙofar gida, su cire tumatir da tattasai da attarugu da dankali, to kaga almajirai kuma me wani uzuri suke da shi? Allah ya ƙara taimako. Ranke daɗe. Wa alaikum salam.
Malam, ƙarin bayani ne dai ko in ce, amma dai sai dai a taya ni da yanayin kalaman da zan faɗa ɗin. A yanayin tattali kamar yadda ka gaya mana da kuma yanayin da muka tsinci kanmu a cikin wannan ƙasa a yau. Akwai matsalan da ni na lura mu mutanen arewa musamman musulmai yake shafan mu sosai.
Wato yana cewa akwai abin da ya lura mu a mutanen arewa musamman.
Ce wani abu ya canza tsari, kamar a ce an putting ɗin structure a kan shi, to Lagos, yawanci aka samu irin
Tsari ko aka samar da wani structure ko sabon tsari, mutanenmu sai su riƙa gudun wannan abin. Na'am.
Yau an kai zamanin da idan ka lura duka estate ɗin da suke cikin garin Abuja misali, idan ka duba security service ne gaba ɗaya 80% ba mu ba ne.
Yana ba da misali da security services, da duk mutanenmu ne, aboki aboki su ne masu gadi da sauransu.
Na abun hawa ana ce an sa wani taxi service irin aka yi wani Uber ko wani makamancin shi, mutanen ba sa wajen saboda mu ba ma son su.
Wannan laifinku ne 'yan bokonmu, laifinku ne 'yan bokonmu. Kuna buƙatan ku yi haƙuri ku riƙe hannun mutanen nan. Ina tuna wani babban kamfani a garin nan, sun yi kamfani ne na, ba zan faɗi sunan ba saboda ina faɗa duk an sani, kamfani ne amma masu harkan property management da buga da estate development. Da suka buɗe kamfanin, sun ɗauki ma'aikata, me ake ce masu, marketers, ka ƙaddara guda 100, 50 musulmi, 50 ba musulmi ba. Dole adadin daidai ba, amma dai misali nake bayarwa, rabi musulmi, rabi ba musulmi ba, wato rabi yan kudu, rabi yan arewa. Bayan shekara 2 na je wajen, sai na samu duka duka fa ba ko ɗaya ba, wai saura ɗaya ba, duka musulmin ba sauran ko ɗaya. Abin da ya sa albashinsu 70,000 ne, amma idan mutum ya kawo mai sayi, akwai commission 2%, 2% da ake bashi. Duka waɗanda ba musulman nan ba, mafi yawansu har sun mallaki gidaje a estate ɗin wannan kamfani ta wannan 2% ɗin. In ya kawo baya, in an saya, ya ce a aje masa, ya deposit na gida, har sun zo sun zama landlords, suna da mazauna a gidajensu, sun mallaki ababen hawa, sun zama dai wanda yake landlord a Abuja, ai ka san me ya zama cikin shekara 3, 4. Su ko musulmin ba ko ɗaya da ya rage, ko ɗaya fa, ba ina ce maka saura biyu ba, ba ko ɗaya da ya rage yana nan, saboda shi ya raina albashin, ya fi so ya je ya zauna ya fira a wajen mai shayi ko mai indomi, ko kila a caɓa ya fi kawo masa kuɗi. Saboda haka yana can yana wahala. Su waɗannan sun zo sun zama landlords, abokansa da aka ɗauke su aiki tare, bayan shekara 3 ko 4. Ka ci gaba da magana a kan Allah.
Ire-iren irin wa'innan ne nake so, kamar yadda kace malam, mu yanzu a zamanin yanzu kamar an fi jin maganar malaman ma akan gwamnati.
Ai a nan ku ne malamai. Wata rana zan zo in baka kujera, matsa ka sa kujeranka. On a serious note, wani ɗaya daga cikin manyan wanda ya riƙe kwanan nan, dalilin amintakata da shi, ya riƙe chief of army staff na ƙasar nan. Ya ce wai yana kira na mai zogala, saboda wata rana yana kallon TV sai ya ga ina magana akan wani coci a Gombe da suka kira mutanensu a ranan aka koya masu yanda ake dasa zogala. Suka ce amma kowa dole a ranan ya sai zogala. Suka zo da irin zogala, suka zo da kowa, aka zo da iri ɗaiɗai, dole ka sai ɗaya ko biyu ka je gidanka ka dasa, saboda suna son za su fara exporting irin zogala, kuma ana sai da 'ya'yan, kuma suka gaya masa amfanin ma cin ganyen. Amma dole, amma mu a masallaci inda zaka zo da wannan ma sai malamai su fara gaddama, ya ma halatta a sayar ko bai halatta ba. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. لا مباك لوكتي وترانا ka zauna ka koya mana insha Allah.